Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. A yanzu haka mai sauraro, idan har ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Sakamakon yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka wani al'amari yana faruwa tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Faransa. Kamar yadda mutane da yawa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar suke sha'awar cewa shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yanke alaƙa, kowace iriyar alaƙa ce, da ƙasar Faransa. Haka zalika ƙasar Mali da Burkina Faso suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta ci gaba. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribe, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Faransa. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku wasu rahotanni ne daga waɗannan ƙasashen, inda a yanzu haka ka sani mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna farin cikin yadda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya raba kansa da ƙasar Faransa, ma'ana ya raba ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Faransa. Haka zalika a halin yanzu yake son ya yanke duk wata alaƙa ko 'yar ƙarama ce tsakaninsu da ƙasar, domin shi duk wata ƙasa wacce ba ta son ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar yana iya ƙoƙari domin ya ga cewa ya raba gari da wannan ƙasar. Hakan ne sa a halin yanzu ƙasar Faransa za su raba gari da ƙasar. Ƙasar Mali da Burkina Faso suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen kafa ƙungiyar AES, domin a halin yanzu wannan ƙungiya tana matuƙar taimakawa waɗannan ƙasashen guda uku. A yanzu haka mai sauraro, ga cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan mai sauraro, muna ƙara tuna maka da idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.
Emmanuel Macron dai ya fito ya ƙaryata magana da yawanci 'yan Najeriya da gwamnatin Najeriya suka fito suka ƙaryata, suka ce ai babu zancen alaka, zancen cewa ma Faranshi za ta kawo sojojinta a Najeriya. To Emmanuel Macron ya fito, shugaban ƙasar Faranshi, ya ce abu kan yanda mutane suke tsammani su za su yi su bar Afirka, ya ce wannan sabuwar dubara ce. Kamar yanda Alassane Ouattara na Cote d'Ivoire ya fito ya ce za su ba da wannan runduna ta Faranshi wadda take karantuwa Zambi ma ake ce mata komi, ya ce za a kori sojojin Faranshi, ƙarya ce. Macron ya ƙaryata shi, ce a'a, su suka ce su je su faɗi haka saboda dubara don su gwada ma 'yan ƙasar su ai yanzu an kori Faranshi, Faranshi bata nan, don haka kenan ku shafa mu lahiya. To shi da kanshi Macron yanzu ya fasa kwai, ya ce su suka sa su su faɗi wannan. Ya ce ƙasashen da suke nan suke aikace aikacen su, ya zanyo Najeriya, ya sayo sunan Najeriya. Ya ce Benin tuni suna nan sun sa ayyuka da kyau, suna ta ayyuka da sojojinsu da harkar su na intelligences da komai, duk abin da ya kamata na sojoji. Ya ce fa a Benin suna nan, ya tabbatar da haka. 'Yan Benin sun karyata kamar yadda 'yan Najeriya suke ta karyatawa cewa a ai tugume tugume ne, zargi ne. To shugaban ƙasar Faransa yanzu Macron zai fito ya ba amsa, ya ce a wannan bayani da Macron ya fito ya ƙarya ce. 'Yan Najeriya ku waye, ku farka daga barcin da kuke, ana gaya muku abubuwan da suke faruwa. Su nasaru sun hima haɗin kai. Yanzu Macron a cikin wannan speech da ya ba da, maganar da ya yi, sai ya ce Amurka sun rena wayansu, suna na yanzu suna abin da suka ga dama da su da 'yan China, amma yanzu ƙasashen Europe ana nan ana tafiya ana barin su baya. Dan haka dole sai sun dawo sun shiga cikin taitayin su, sun tsara kansu yanda za su iya koma kuma su je su nemi duk abin da yake na interest su ne, musamman a ƙasashe na Afirka wanda su ne suka rena su.
Inda ba za su iya zuwa ƙasashen Turawa wannan na Amerika. Turawa kuma ba sa cutar junansu kamar yadda mu baƙaƙe ake haɗa kai da mu mu cuci kanmu, mu rusa gidajenmu. Turawa sun san da haka nan. Shi yasa sai su zo sai su samu cikin waɗanda suke shugabannin ƙasashenmu, sai su yi haɗaka da su kuma don su cuta ma waɗannan ƙasashe. Da sunan za su zo su yaƙi ta'addanci, ta'addancin da su suka kawo shi tun daga faɗuwar Kadafi, da suka je suka kashe Kadafi, su suka ƙirƙiro ta'addancin nan kuma don su dawo cikin ƙasashenmu su ci gaba da mamaye mu ƙasashe kuma da sace arzikin ƙasar mu da sunan yaƙi na ta'addanci. Su suka ƙirƙiro ta'addancin. Ya aka yi wanda ya hasa wuta zai zo ce maka shi zai kashe ta? Ba zai taɓa yiwuwa. Dan haka 'yan Afirka mu farka, 'yan Najeriya mu farka, mu tashi daga barcin da muke. Tinubu, ku kama hannun shi. Yanzu ga Macron ya fito karara free palo, ya ce wannan irin alaka da suke da Najeriya a wannan lokaci, ya ce ba su taɓa bayanta a cikin tarihi. Dan haka ya ce suna nan suna magana ta ga ƙasa yanda duka harkar sojojin nasu da saura za a tsatsara. Tuni suna tsare-tsaren su a game da yadda duka za su je su kai waɗannan sojoji a Najeriya kuma su ci gaba da mamaya ta Najeriya kuma da sauran ƙasashe na Afirka. Benin ya ce tuni wannan tsari ya zamanu, ya samu gindin zama. To kuma yanzu na ga 'yan Benin sun huto sun ce suna so su yi haɗaka ta soji na tsaro na iyaka da su da Nijar. To wannan akwai aya tambaya a cikin wannan. Benin fa har yanzu tare da Macron suke. Patrice Talon iya tare da Macron, Macron shi ya tabbatar da haka. To don haka kada mu tsaya wannan abin ya yaudare mu, duk da yake mutane da yawa ba sa son wannan magana a ce a zancen boda ta Benin a bar ta a liƙe, suna so a buɗe. To ni dai iyaka namu mu shawara ne muke badawa. Muna bada shawara irin abin da zai ce zo. A yanzu gani nake guri ne a ce an buɗe wannan boda ta Benin, kuma a ce an shiga yanzu wani haɗaka. France kin tana nan da kunnen mu, mun ji abin da Macron ya faɗi. Ya ce wannan magana ta cewa sun tafi sun bar Afirka ce ƙarya ce. Ya ce a Djibouti, ya ce tuni dama wannan suna da babbar base wadda daga can duka za su tsatsara komun su. Ya ce Cote d'Ivoire kuma ba huta ba ne suka yi, sabuwar strategy ce suke yi. To a Najeriya ma ce gashi nan suna da strategy a Najeriya da suke yi. Kenan a Najeriya a yanzu haka zancen da ake, Macron ya ce suna nan suna strategy a Najeriya. Macron ya faɗi. Dan haka shi shugaban ƙasar Najeriya Tinubu yanda ya noke ya ƙi zawa ya ba shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani amsa, ya turo daga cikin karnan shi, daga mawaka, daga waɗanda suke malumai ne waɗanda aka saya, daga saura 'yan jami'ai na gwamnati, da su wani 'yan binciken wani asirin shi, waɗanda su da su da faranshin tare suke asirin, tare suke asirin, sun huru baɗin duka tare suke. To yanzu wace irin haɗaka ce wai za a yi? Kun ga wannan banditiri na Najeriya da 'yan Lakurawa da Boko Haram, duka na muku bayanin su. Inda an so a ga ƙarshen su, gwamnatin Najeriya awa 44, awa 48 yayi yawa sun kawar da su. To daga cikin jami'an gwamnati suna kashe mu raba wannan haraka ta ta'addanci, suna cin abinci da ita. Ana huddo budget na musamman na yaƙi da ta'addanci, shi yasa ba sa so ya ƙare. Kenan in ya ƙare kuɗaɗe za su rage musu. Kenan gara a ci gaba da kashe kuku 'yan Najeriya, ana ba su kuɗaɗe. A bar Lakurawa su ta abin da suka ga dama, Boko Haram su yi abin da suka ga dama, Turji ya abin da ya ga dama. Turji ya ce a kawo mishi kaza miliyan 100, a kawo mishi mota, a saya mishi kaza, a saya mai kaza. Duka 'yan ƙasar ku 'yan Najeriya su suka faɗi haka, malamai na Allah su suka faɗi haka. Duk abin da ake kashe mu raba. To kuma wannan zance ya kai wani abun mamaki ne yanzu a Najeriya, lokacin da General Abdulrahman Tchiani ya zo fito yi wannan magana. Shekara nawa ake wannan magana cewa da hannun 'yan gwamnatin Najeriya, 'yan Najeriya suke faɗin haka, 'yan uwanmu. Amma sai ku ki gaskiya, kuna shi kuna gani. Malamai kuma jiya suka kawar da kai a cikin wannan matsala, suka izancanta, sai ake koma wani fagagi can wanda bai sha mu kai ba a yanzu. To wannan matsala dole ne sai mun zamna fa mun fuskance ta. In dai muna so mu ga ƙarshen ta'addancin wannan, sai mun yi da gaske. Waɗannan bara gurbi na gwamnati su za a fara tunkara. Yanzu ga Macron ya fito ya ta Tinubu, ya ce suna aiki da Najeriya kud da kud a game da haraka ta strategy yadda za su yi suka sojojin su suka matsala a cikin waɗannan ƙasashe. Ya faɗi haka, Macron ne ya faɗe shi, ba General Abdulrahman Tchiani ba. Yanzu Tinubu, kalubalen ni da nake jefa mishi wannan, ba General Abdulrahman Tchiani ke jefa ba, ni nake jefa wannan ƙalubale. Tinubu ya fito ya kareta wannan magana wadda Macron yayi. Ya ce a wannan mun ji abin da speech cikin da President Macron faɗi, don haka he is lying. Tinubu ya fito ce Macron ya yi ƙarya. Macron ya ce suna alaƙa ta sojoji da shi da Najeriya. Macron ya faɗi haka fa. Gashi nan iya bisa kan yanar gizo, iya saman YouTube, na tura shi Hausar mu TV, na tura ma Kabiru. Ya ce cewa za su bar Afirka ma bai taso ba, saboda ya ce su ba su da arziki na irin wannan matière première, su ne waɗannan arziki na ƙasa, ya ce ba su da shi. Ya ce don haka ya ce suna kashe kuɗaɗe kuma hallo gashi su kuma ba su da arzikin na ƙasa. Kenan yanzu bashi ya musu yawa. Shi yasa na ce za su yi devaluer kin France, wannan France fa. Don haka NIS suna nan, nasan suna cikin shawara na su ta bar wannan kuɗi na Faranshi. In kuka bar wannan kuɗi na Faranshi, to shine babban ku da za ku ma Macron. Macron sai ya suma ranar da IS ta ce ta fiddo kuɗin ta. To ran nan a ran nan Macron ba zai barci ba, sai ya yi hutsari a wando. Wannan irin mukar da za ku mishi kenan.
'Yan ku kawo da za ku ma Macron a yanzu AES, ku huddo kuɗin ku. Komin rashin ƙarfin shi ku huddo. In ma naira za ta yi ƙarfin kuɗin wannan, ku huddo su. Ku fasa aiki da sefa. Sefan nan ita ake ba 'yan ta'adda. Ku fasa aiki da ita. To wannan shine abin da yasa na fito dan in yi wannan fashin baki na wannan magana ta Macron. Macron ya faɗi, ya ce da yawun shi ne sauran ƙasashe suka fito suka ce za su kori sojojin Faransa, sun tsara ne dan a ce a waɗannan ƙasashe su ma suna nan suna kori sojojin Faransa, a ƙarya ce. Yace muna nan dai za mu mun sake sabuwar dubara ce, sabuwar strategy ce, saboda su yaudari 'yan Afirka waɗanda kwakwal.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ko na ɗan ƙasar Faransa, ko na ɗan ƙasar Mali, ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, dole za ka bayyana ra'ayinka akan waɗannan rahotannin da ka saurara akan shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani. Haka zalika mutane da yawa sun bayyana cewa wannan ƙungiya ta AES tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta kawo wa ƙasar Jamhuriyar Nijar ci gaba da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda kuka sani, wasu da yawa sun bayyana cewa fitar waɗannan ƙasashen daga ƙungiyar ECOWAS ita ce ta kawo ci gaba a ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar, domin kuwa a lokacin da suke ƙungiyar ECOWAS babu abin da suke taɓukawa ƙasarsu. A halin yanzu da suka ƙirƙiri sabuwar ƙungiyarsu, hakan ne yasa suke taimakawa ƙasashensu ta kowanne hali. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan waɗannan rahotannin da ka saurara? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.